Sahu muftiyan kabiran, sai dai wajibi ne taka tsantsan kar ya zama da kanshi mai ba da fatawa babba. Shi ba mai ba da fatawa ba ne, abin da ya sani ɗaya ne ya faɗa, in bai sani bai ce Allahu alamu sauran, amma wanda ya sani ya isar. Li'anna ba'd an-nasi idza takallama bi mau'izatin thumma qama al-hadirun yas'alunahu sara yufti bima huwa sawab ma huwa khata. Dan waɗansu daga cikin mutane idan suka ɗan yi wa'azi, sai mutanen da suke wurinsu suka saurari wa'azin sai su riƙa wurgo tambayoyi kan gado, kan zakka, kan hajji, abubuwan da shi bai sani ba, ƙila ya san sallah ne. To shi kuma sai ya ci gaba da ba su fatawa a cikin abubuwan duk da suka tambaya. Wannan kaza da kaza da kaza akwai gado, eh tana da gado, ai yan uwan shi ne shaƙiƙai. Ka tsaya a inda ka sani kawai. To wai dukkan tambayin da aka yi sai su kuma sai sun ba da amsa dole. Sai ya je ya ba da labarin, ya je ya ba da fatawan abin da yake daidai akan kuskure ne, shi ba daidai ba ne. Wa taqulu lahu nafsuhu, sai zuciyar shi ko shaidan ya riƙa ce mishi, innaka idza qulta la adri nazalat martabatuk. Ai in ka ce ban sani ba, yanzu duk za su ganka ka faɗi ƙasa. Martabatuka inda nasi, wato a wurin mutanen nan da suke sauran ka yanzu martaban ka zai zube. Wa hadha wallahi khata, da rantsuwan shi ya ce wannan kuskure ne fa. Innal insana idza qala fi ma la yadri anhu ana la adri, mutum idan ya ce bai sani ba a abin da bai sani ba, fa inna manzilatahu inda nasi tartafi, darajar shi wurin mutane ɗagawa take yi, saboda akalla za ku samu nan yaƙinin cewa zai gaya muku abin da yake da tabbaci ne. Kama anna manzilatahu inda Allah tartafi, kamar yadda dai kasan a wurin Allah ma martabar shi za ta ɗaga, a wurin mutane ma za ta ɗaga. Wannan ma dai cikin wasaya wa tawjihat li tullabil ilmi din ne. Wannan ita ce shubha ko amsar shubhan da ya kawo na waɗannan mutane, cewa ai kowa da kowa an ce isar da sako, don haka ɗan bidi'a shi ma a bashi ya isar mana. Shi ne mana bayanin nan. To ga wata shubha ce su, wato littafai ne kyamatattu.
Bai dace da zamani ba.
Nususun wa yahtaju ila ar-raqa'iq wa ghayriha akthar min kutub al-aqidati wal fiqh. To wannan zamani ya fi buƙatar littafan tarbiyyar zuciya fiye da littafan aƙida da fahimtar addini, fiye da littafan aƙida da fiqh. An fi buƙatar littafan tarbiyyar zuciya. Wannan shubuha ko ya kamata duk a riƙa gaya mana al'amuran labaru, shi yasa wasu ma za ga sun shigo masallaci da jaridu wai za a yi huɗuban juma'a, kamar yadda wasu ke yi. Tushen addini sun farka sun fahimta, amma wannan kalmar mun ji ta a baya ai. Kun fahimci shubhar aiko da wani natija na kirki, to zai iya kafarta da wannan kalmar da ya faɗa, saboda kuwa san littafin aƙida me suka kunsa. Ba a ƙudurta ma Ahlus sunna aƙida su sai da aya ko hadisi, amma da ƙwaƙwalwa ba yiwuwa. Don haka kowa san menene littafin suka kunsa. In ya ƙudurta haka a zuci faqad yakfur, zai iya kafirta. Tunda qad in ya zamo ta taso fi'ili mudari a gaban me yake zamowa?
للتعقيب، للتقريب.
Inda madi ne sai ku ce haka, sai in yadda cewa ta haƙiƙi ne. Qad yakfur.
تقليل.
Yawwa, tayu ya mace tayu nan ya zo ne daga taƙalili, tayu ya kafirta, amma ba an tabbatar mishi ba ne da kafirta, ba a tabbatar mishi da ya kafirta ba, saboda salon da awan Ahlus sunna akwai mawani na takfiri kafin a iya tabbatar ma da mutum.
Afwan Allah, shi kanshi ya ce ya ƙunshi nusus ai.
Nususun wa ahkam ba ai abin da haɗari fa, abin da haɗari ba daɗi ma kalma ba ma ma'ana, kuma wai ba za a fito a yi raddin wannan abun ba, kuma an yi shiru, an ɓoye, an ƙyale, an ce a daina kulawa, yana kawo haya-haya cikin musulmi, yana kawo dauda da balbala, a daina ma taɓawa, a daina kula wannan. Wannan ana rusa maka ƙafa, ana ɓata maka kabarinka, kuma ce ba za a kula ba. Amma idan alƙur'ani ne ƙad da mudari'i, ma'ana za ta canza. وقد سئل سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز عن هذا الكلام فأجاب سماحته. An tambayi Sheikh bin Baz akan wannan magana, sai ya amsa da cewa hadha ghalatun azimun, wannan mummunan kuskure ne fa. Kutubul aqida, littafan aqida, as-sahihu annaha laysat jafa. Littafan aqida, ingantacciyar magana mu sani ba fa littafai ne wanda suke abin gudu ba. Qala Allahu, qala Rasul, Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Fa idza kana yasifu al-qur'ana was sunna bi annaha jafa'an, in ya kasance yana siffanta Qur'ani da sunna akan cewa abun kyama ne, abun gudu ne waɗannan, fa hadha riddatun anil Islami, hadhihi ibaratun saqimatun khabithatun. Wanda ya zama ridda ai daga musulunci, inda har za a siffanta Qur'ani da sunna a matsayin wani abun gudu ne waɗannan littafan nan, ku share su, to ya zama ridda akan musulunci. Wannan kalma da ya faɗa mai ciwo ce ƙwarai kuma mai muni ce. Wato naqalahu al-ustaz Jamal al-Harithi fi hashiyatihi ala al-ajubatul mufida. Mun karanta da ku a baya. Athani, hanyar tunkuɗa wannan shubha tasu ta biyu, anna kutubas salafi bi shahadati ahli al-ilmi wal imani tufidu al-ilmi an-nafi' wa tuqawwi al-iman. Wato littafan magabatan nan da aka ce mu ƙyale su, mu daina biye musu, mu dawo mu ɗauki na Sayyid Qutb da mutanen zamani, domin su suna harka da littafan Sayyid Qutb a masallatansu, suna karantar da shi, suna nuna ma mutane wannan na ƙwarai ne, shine ya kamata ma a yi. Kenan ga na zamanin da suka samu. Kada ku mance, asalin mutum yana tasiri akan shi, yasa ake tarihin rayuwar mutum. Ana bin tarihin rayuwar mutum don an san asali kan bi mutum. Ya fitan muku da ƙwaƙwalwa, domin ba ma abin mamakin, domin mun san zai aika. Irin wannan tunani nasu ya taho da shi ne Sayyid Qutb da Ikhwan dama ai tare suke ko? Tunda mujaddadin harkan ne ya zo da nashi ƙare-ƙaren da canje-canje, saɓanin mai gidan shi Hassan al-Banna. Don haka shi wannan Muhammad Surur da abin shi yake tafiya. Ko da ya headquarter shi a London ya daidaita, ya zauna, ya samu wurin zama, shikenan sai ya ci gaba da yaɗa littafan, ya ci gaba da yaɗa da'awar da aƙidar da manufan. Mutanenmu nan kuma suka cafke,
Da sunan salafiya.
Tunda su suna da kuɗi, don haka sun fassara da turanci, sun baza ma MSS. Duk MSS ɗin duniya a sani na su suke riƙe da irin wannan sako, don littafan su ma ta hanyar MSS muka san su asalan daga farko, don ta nan muka san su, sai su babbaza su. Don haka yanzu ba mamakin cewa me yasa 'yan sururiya ke tare da Sayyid Qutb, me yasa suke difa'i kan shi, babu mamaki, saboda mun san asali ko mun san tushen abin. Ba zai yiwu ba ne a iya taɓa shi, saboda su ne masu abin, su ne masu tafiya, su ne masu harka. To kai ka gama karatu a wata jami'a ka zo, sannan aka sa sunanka ana baka kuɗi duk wata, kuɗi kuma mai tsoka da dala. Ta yaya za ka fito ka ce waɗannan mutanen da suke ba da wannan albashi ba daidai suke yi ba, jama'a ku yi hankali da su?
Ba za a ga albashin wata mai zuwa ba. Don haka wannan ƙwaƙwalwar zai sa ba za a iya inkarin muntada ba, sai dai a yi ta ƙoƙari a tsare ta. Kar ka ɗauka sharri ne, da bakinsu sun mana ikirari su mutanenta ne, da bakinsu. Cikin tafiye-tafiyen da muke yi muna zuwa wurinsu, mun je wurinsu da Malam Abu Jabir fuska da fuska a nan Kano, suka tabbatar. Kuma zan iya sa muku sautin bin Uthaymin da ya hazzara mu kan shi Salman Auda. Kar ku saurari ashiratan shi. Sai wani ya ce to akwai wasu fa'idoji da za mu iya samu a ciki. Sai ya ce duk fa'idojin da za ku samu za ku same su wurin malaman sunna. Ana magana kan Salman Auda bidab. Amma mu a nan ƙasa in ka ce Salman Auda ya karkace daga da'awar sunna salafiya, ka shiga uku. 'Yan salafiyan database a nan Zaria lokacin da suka gayyaci Malam Sa'idu Mai Kwano da Gusau ya musu bayani akan ransu a ɓaci, saboda na yi magana da shi bayan wannan muhadara, ya gaya mini ma ba an ma biyo shi da waya. Shi shugaban tafiyar na Zaria ya biyo shi da waya, yana siffofi Bidatul Wasitiyya. Dukka waɗannan littafai za ka gansu da nususun su suke tafiya, amma su suna gani ba su dace da zamaninmu ba. Kai ta magana wani Allah yana da hannu, Allah daidaita a sama, wannan duka ɓata ma musulmi lokaci ne. A lokacin da Yahudawa ke kashe musulmi, a lokacin za a zo ana ta wannan cikin gida. A nan unguwar sun faɗa mana wannan shubuha, sun faɗa mana wannan shubuha. Amma wanda suka faɗa su 'yan Ikhwan ɗin ne zalla, wanda suke kiran kansu haka, ba 'yan su. Kada a siffanta wannan da cewa wani abu ne da kawai a share shi gefe. Kuma yana ƙarfafa imani. Don haka mu littafan ya mana. Sai ƙarfafa maganar shi da maganar Malam bin Uthaymin, ya ce wa qarsu ila Shaykh bin Uthaymin as-su'alu tali: ma nasihatukum li ba'd ash-shabab alladhina yuwajjihuna ash-shabab ila qira'ati kutub al-mutaakhirin wa yatrukuna kutub al-mutaqaddimin? Menene nasiha kumalan ga waɗansu da suke nuna ma matasa karanta littafan mutanen baya, wa yatrukuna, amma banda kutubul mutaqaddimin, banda littafan magabata, wannan na baya baya su suka san zamani, su suka yi magana akan zamani. Wa yasufunaha bi annaha samma la tufidu shay'a, suna siffanta ta da cewa littafai ne kawai makafin littafai da ba sa amfanar da komai. La siyama wa annaha la tuslihu li hadha zaman, suka ce musamman ma littafan nan na aƙida ba sa fa'idantarwa a wannan zamani namu, allazi kasurat fihi al-ma'asi, wanda sabo yawa a ciki, wa yahtaju ila ar-raqa'iq wa ghayriha. Wato muna buƙata ko zuciya ko zamanin nan na buƙatan tarbiyyar zuciya ne da ire-iren waɗannan, aksar min kutubil aqidati wal fiqh, fiye da yadda yake buƙatar littafan aqida da fiqh. Wannan zamani mun fi buƙatar littafan tarbiyyar zuciya, in ji su fa. Fa ajaba, sai Sheikh bin Usaimin ya amsa da cewa ana akhbirukum an nafsi, zan ba ku misali da kaina. Wajadtu alkhaira kull alkhair fi kalami man salaf, dukkan wani alheri ni na samu ne daga zancen wanda suka gabata. Shi da kanshi bin Usaimin. Tajidu ulama as-sabiqina yatakallamu ahaduhum bi nahwi satrayn aw thalatha. Zaka ga malaman da za su yi magana a littafin su layi ɗaya rak ko biyu zuwa uku kaɗai wannan bayanin, amma tuhsalu minha ala khairin kasir. Layi uku fa kawai, ko ɗaya ko biyu, amma sai ga duk alheran duniya ma yana ciki. Misali kamar da ake cewa ga wani rubutu za ka iya rubuta shi a kumbanka, haka wani malami ya siffanta, saboda rashin yawa za ka iya rubuta a kumbanka, amma duk alherin duniya na cikin shi. Ciki zan iya tuna yake cewa ittabi la tabtabi, tawarra la tattasi, wato ka bi kar ka kirkira, ka zamo kai mai bi ne amma ba mai samar da wani abu ba ne sabo, kawai ka miƙa kai. Ka zama mai wara'u, mai taka tsantsan, kar ka saki jiki kawai ka baje cikin al'amura. Na mance na uku, ya ce kalmomi uku ne. To kaga irin kalmominsu kaɗan Amma sun dunkula abubuwa kamar littafin.